ونفثه، والصلاة والسلام على رسول جات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Al-Muharram, hijirar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatu littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Jihad, wato littafin da yake magana akan jihadi. Za mu tashi al-ghanaim, ganimomi. Kenan in an tahi jihadi an kare, to abin da ake samu akwai yadda shari'a ta ce a raba shi, ba bari za a yi kara zube ba ko a samu wani rikici wurin rabawa. Me yasa shari'a take da wannan tsari? Saboda gudun ka a samu matsala. Waɗanda sun kahi kowa imani sun taɓa samun irin wannan jarabawa. In ba ku manta ba, abin da ya faru yaƙin Badar, wanda shine sababin sabkar Suratul Anfal. Kuna fahimta? Don haka yanzu malam yana son ya nuna muna yaya ake kakkasa ganima, kuma mecece ganima, ya za a yi da ita. Malam ya ce wa tuqsamul ghana'imu ba'da zalika, za a raba ganimomi bayan haka. Bayan me? Bayan an gama yaƙi, yaƙi ƙura ta lafa, kun ɗaure na ɗaurewa. Mun karanta ayoyi satin da ya wuce. In fansa za ku bashe su, in kyauta baiwa za ku yi musu ta ba da su kyauta, in ma kakkashe su za a yi, wannan an bar ma shugaba zaɓi. To shine mala ya ce wa tuqsamul ghana'imu ba'da zalika, ana rarraba ganimomi bayan haka, ma'ana bayan ƙura ta lafa. To yaya za a yi? Wa yu'da arba'atu ahmasiha liman shahida alwaqa, sai a ba da 4 bisa 5 ga waɗanda sun ka halarci yaƙi. 4 bisa 5 ga waɗanda sun ka halarci yaƙi. Kenan malam yana son ya nuna ma za a kasa ta kashi biyar, sai a jaye kashi guda, kashi huɗu sai a raba ma waɗanda sun ka halarci yaƙi. Wannan kashi huɗu ɗin suna aggaliman. To tun da kashi huɗu za a ba waɗanda sun ka halarci yaƙi, ya za a raba su? Malam ya ce lirrajili sahamun, wanda ya tahi ƙasa sai a bashi kaso guda, walil farisi salasatu ashumin, wato wanda yake bisa doki, yana da doki ne, shi ya zo da doki, sai a bashi kashi uku. Ana son a nuna ma idan ka zo da doki wurin jihadi, dokin kaso biyu gare kai, kaso guda, ba suwa uku ba, wanda ya tafi ƙasa sai a bashi kaso guda. To shine malam ya nuna muna ga yadda shari'ar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam take raba ganima. Wannan yana nuna ma manzon Allah ya hi kowa adalci. Duk inda Annabi zai yi abu, zaka ga ba abin da za a kwatanta da shi balle a ce an hi shi. Kamar malam na son ya nuna ma to ga hujja, ga dalili na yin irin wannan kaso. Ma qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Wa alamu, ku sani, wato ku al'ummar musulmi mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna ma ganimtum min shay'in, duk abin da kun ka samu na ganima na komi, wani abin amfani, duk abin da ake iya amfani da shi wanda kun ka samu na ganima, fa anna lillahi khumsahu, za a baiwa Allah ɗaya bisa biyar nashi. Humusi za a baiwa Allah ɗaya bisa biyar, walin rasuli, haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk cikin ɗaya bisa biyar, wanda za mu zo mu yi bayanin wannan aya filla filla, sai mu ji yaya shi humusin da ake cewa Allah ake ba humusi, yaya za a yi da kason shi in an zo za a raba. Za mu ga yadda manzon Allah ya rarraba, ma'ana za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa shi humusin, kashi nawa za a yi mai, kuma da suwa da suwa ake ba, mu ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa an Ibn Umar qala, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah. Abdullahi dan Umar ya ce ra'aytul maghanima, da idanuna ba labari ba ni ga ganimomi, tujza'u hamsata ajza'in, an kakkasa su kashi biyar. Ma'ana da idanuna, inji Abdullahi dan Umar, wata yana son ya faɗi abin da ya gani gabanan ya ga ganimomi an kasa su kashi biyar, summa yushamu alaiha, sannan ayi rabo akan su. Ma'ana sai a kasa ganima kashi biyar, sai ayi rabo akan su. To shi na in an kasa kashi biyar, sai a jaye kashi guda, kashi hudun suna mun kai bayanin ga yadda za a yi da su. Wanda a bisa doki a bashi kashi uku, biyu na doki guda nashi, wanda Ƙasa a bashi kashi guda. To kun ga kashi guda ba mu yi bayanin yaya za a yi da shi ba, shi na ce muku yana da bayanai masu faɗi wanda insha Allah za mu yi bayanan. Don haka yace ra'aytul maghanima tujza'u, na ga ganimomi ana kakkasa su hamsata ajza'in, kaso ɗaya ɗaya har guda biyar, summa yushamu alaiha, sannan ayi rabo akan wannan kason da an kai guda biyar. Fama kana li rasulillahi, kason da ya kasance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa lahu yatahayyaru, na manzon Allah na yana da zaɓi, ma'ana kason da an ka baiwa manzon Allah to yanzu nashi na yana da zaɓi, yana iya cewa wane bismillah kason nan kwashe, wane da kai da wane ku ɗau kaza. Kun sha sanin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ce a ba wane, a ba wane, a ba wane, ma'ana yana da zaɓi ga yadda zai yi da abinsa. Wa anhu aidan, har yanzu daga gare shi shi Abdullahi dan Umar kuma, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashama yawma Khaybara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo ranar yaƙin Haibara, shekara ta 7 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bayan an buɗe Haibara, ya yi rabo lil farisi salasatu ashumin, mahayi doki za a bashi kaso ɗaya ɗaya har guda uku, walil farasi sahamani, kamar ka ce to in an bashi kaso uku yaya yake? Shine ya ce walil farasi sahamani, doki yana da kaso biyu, walil rajili sahamun, wanda a ƙasa yana da kaso guda. Ma'ana kuna fahimta, kun ga in an ba da kashi uku, shi wanda adda doki shi adda kashi guda, doki adda kashi biyu, wanda ka tahiya ƙasa shi ko kaso guda za a bashi. Wa an ibn Abbas, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da dan Abbasin. Dan Abbas ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabin mu annabi Muhammad, a'dal Farisa salasata ashumin, ya ba mahayi doki rabo guda uku, wa dan rajila sahaman, yabba wanda ka tafiya ƙasa rabo guda, ma'ana har yanzu dai kaso huɗu, an ba mahayi doki kaso uku, biyu na doki guda nashi, wanda ka tahiya ƙasa wurin jihadi an ba shi kaso guda. Sai mala ya ce wala yushamu illa liman istukmilat fihi hamsa shara'idin, wato ba a rabo ba a kasawa sai ga wanda ya cika sharuɗa guda biyar, shine wala yushamu, ba a kaso, ma'ana wurin rabon ganima ba a rabawa illa liman istukmila fihi khamsa shara'id, sai ga wanda ya cika sharuɗa guda biyar. Duk wanda za a kasa ganima da shi sai in ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar, in guda ya kwaɗe daga ciki ba a raba ganima da shi. Ashe kaga magana ce ta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kaje ba ko kaje akwai sharaɗin da ka hana a baka. Waɗanne irin sharuɗa na? Na farko mala ya ce al-islam, musulunci. Kenan ba a rabo da kafiri, ko da ya bi ku ya zo ya yi jihadi tare da ku, rashin hurta kalmar shahada gare shi ta kasan mai ganima, ya yi aikin banza, ko da ya goya muku ba. Yana yiwa kuna da kyaukyawar fahimta da shi, kila sai ya gaza kuna jihadi sai ya bi ku ya ce shi ma ku zai kama ma. To in an samu ganima ba a raba mai, saboda mi ba a rabawa da shi? Saboda iri ne na aka yaka, don haka shi baya ciki. Mala ya ce al-islam, musulunci, wal bulugh, na biyu shine balaga. Me yasa ba za a ba wanda bai balaga ba? Kenan yaro ba a kasawa da shi, saboda jihadi ba wajibi na ga yaro ba. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ko da ya zo ya yi jihadi, duk ƙoƙarin da ya yi, to in an samu galima an dawo ba a kasawa da shi. Wal aqlu, sharadi na uku shine hankali. Idan an ka san mutum ɗinkin daren sallah na, ko ya zo an yi jihadi da shi ba a kasawa da shi. To mahaukaci na tuburan, ana kasa da mahaukaci? Kenan kun ga hankali sharadi na daga cikin sharuɗan da ke tabbatar ma da galima in an je jihadi. Kun ga shi ma mahaukaci jihadi wajibi na gare? Ba wajibi na gare shi ba. Amma in kun ka ga ya ɗauko abin bugu ya horma makiya, ba ku cewa mahaukaci na ku riƙe shi, sai a bar shi ya rage musu yawa. Amma dai in an samu galima ba da shi ake rabawa ba. Wal hurriya, haka inci. Kuna fahimta? Mutum ya zama ɗa ba bawa ba. Kenan bawa in ya bi ku an yi jihadi ba a rabawa da shi. Kuna fahimta? Saboda ko an raba an ba bawa, miƙa mai ɗaya za ku yi mai gida ne cewa kawo, don haka bawa baya ciki. Wazzukura, haka maza kutaka, namiji dole sai namiji ake kasa kason yaƙi da shi. Inda ba da bi ku wurin yaƙi za a yi jihadi ya gama ba a raba ganima da ita. Saboda mi? Saboda ita ma ba jihadi ba wajibi na aurenta ba. Kuna fahimta? Don haka dai waɗannan su ne sharuɗan. Sai malai ya ce fa in ihtal sharɗun min zalika, idan aka samu wani sharaɗi guda ya faɗi cikin waɗannan sharuɗa, ma'ana an samu kasawa daga sharaɗi guda daga waɗannan sharuɗa, sai a yi mata yayi, sai a yi musu yayi. Yaro na ya zo jihadi, zama ne yaro ya kasai da garaba ganima, sai a ɗan ɗebi wani abu a bashi. Mahaukaci na ya bi ku wurin jihadi an dawo, sai a ɗan ɗauki wani abu a miƙa mai, ba don a raba da shi ba, a ɗan hizga mai wani abu. Mace ta sai a hizga mata wani abu. Shine mala yake cewa za a yayyafa lahu gare shi.
Walam yusam, ba za a yi rabo da shi ba, li'annahu laysa mimman yajibu alaihi al-jihad, don baya cikin waɗanda jihadi ya wajaba gare su. Tunda baya ciki, to ba sai malai ce an Umayr maula Abil Lahmi, daga Umayr maula Abil Lahmi, iyantaccen bawan Abil Laham. Kuna fahimta? Wannan Abil Laham yana cikin malami ne kuma sha'iri ne, yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace gazautu ma'a maulaya yawma Khaybara, kuma cewa nayi jihadi, nayi gumurzu tare da ubangidana yawma Khaybara, ranar yaƙin Khaybara kenan, shekara ta 7 bayan hijira, da shi an ka isa, amma kuma tare da mai gida ne, tunda kun ga shi bawana. Shi na yake ba mu labarin gazautu ma'a maulaya yawma Khaybara, nayi jihadi tare da ubangidana ranar yaƙin Khaybara, wa ana mamlukun, ina bawa, ma'ana lokacin ban samu inci ba, ina matsayin bawa. Falam yuqsam li min al-ganima, ba a kasa da ni ba na ganima. Da an ka zo kasa ganima, sai an ka ƙyale ni, babu abin da an ka kasa da ni. Wannan hujja cewa bawa ba a kasawa da shi saboda yaƙin Khaybara, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga tawagar sahabbai, Annabi shi yayi rabon. Don haka da an ka zo an kai rabon, ba a raba da shi ba. Missa? Saboda bawa na ba ɗa ba ne. Kuna fahimta? Kun ga malam da yana son ya gwada muna ga dalili nassi da ya nuna ba a ba bawa. Wa waditu min kursiyil mata'i saifan, ya ce sai an ka bani daga cikin kayan ɗaki, sai an ka bani kayayyaki na gida. Kuna fahimta? Wa waditu, aka bani, min kursiyil mata'i, daga cikin kayan gida, saifan, sai an ka bani takobi. Aka samu ba aka ba shi misa ba aka ba shi saboda bawa na, sai aka ɗauki wani takobi an ka ba shi wannan kyautar. Wa kuntu, ya ce na kasance, ajurruhu idza taqallatuhu, ina ja ne in rataya shi. Kuna fahimta? Ma'ana ko dai don karamci ne ko don girman takobin. Wa kuntu ajruhu idza taqallatuhu, ina ja ne in rataya shi. In mutum ya ce ma ya rataya takobi amma ga ƙasa yake ja ne giririri. Kuna fahimta? Kun ga yana nuna mi? Yana nuna ko dai shi yana ƙarami ko takobin babban takobi na, ba fa irin takubban da kaka gani na garin ku ba. Kuna fahimta? Ma'ana in an ka tahi jihadi na ɗaukaka kalimar Allah, in an samu takobi an ka baka, zaka sha mamaki, don akwai arnin da kafirin da dukkan kewayen takobi ne da wurin riko ne da komi zinari na. Don haka su izza aka yi, ana alfahari, yadda kaga mutane na alfahari da motoci da gidaje a zamaninku, to wannan lokaci alfahari aka yi da kayan da an ka samu doki, a yau mai riga ta zinari, a ɗauko takobi a yi mai kwalliya da zinari, a sawo hulla migfar, hulla ta kwalkwali, amma kuma duk ta zinari ta. Don shi addinin Musulunci sai ya shar'anta in ka kashe kafiri, to duk abin da yake tare da shi naka na. Don haka duk wannan zinarin za ka kwashe. To nan sai an ka bashi takobi, shi na ya ce in nin rataya shi ina ja ne. Wa an Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yagzu bin nisa'i. Mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yagzu bin nisa'i, yana yaki da mata. Kun ga ba wajibi na gare su ba, amma ana tahiya da su wurin yaki. Me suke yi? Fa yudawinal jarha, suna kula da marasa lafiya, sai su zama matsayin nasin nasin, su ka kula. In an sare mutum, sai a ce ku kai shi can, sai a yi musu rumfa a aje su, su ka ɗaure shi, su kula da shi, a ci gaba da jihadi, saboda kai ya kawo mu mutane matsala. To kun ga wannan yana nuna addinin Musulunci addini ne da yake da tsari, addini ne da yake gudana bisa ga abubuwa kyaukyawa. Don in an bar wani yana tarara da jini, ƙarshe jini zai buge shi, ƙarshe wasu za su razana, wasu za su ji tsoro, duk da su zarumawa na. Ba irin kana da an yi ma bulala mai kyau ka ce wayyo ka lalata wa mutane tsari ba. A'a, su zaka ga zarumi zai hita fagen daga, a halba ya halba, a sara ya sara, in an ka sare hannu, yadda hannun na janjalimbo, ya jaye shi, ya lauye, ya aje gehe, ya sa ragga, ya ɗarme, ya ci gaba da jihadi. Mazaje kenan. Za mu zo ku ji yadda wato gazwatu Mu'ta, wani yaƙi na mai ban tsoro wanda an kai shekara ta 8 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya naɗa kwamandodin yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaid bin Harisa shi a jagoran ku. Bayan ya tara su, yayi musu jawabai, yayi komi, zai tura su don ɗauka kalmar Allah. Ya ce Zaid bin Harisa shi a jagoran. Ya ce in an kashe Zaid bin Harisa, to ina umurninku da Jafar bin Abi Talib, dan uwan Ali ibn Abi Talib. Ya ce in an kashe shi, ina umurninku da Abdullahi bin Rawaha. Kana tsaye fa ana cewa in an kashe wani sai kai, in an kashe ka sai wani. Don haka baka doje ba, kuma kana jin ƙwarin gwiwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, sun ka zo sun ka shiga daga, an ka fara gumozo. Ƙarshe abin da ya faru kenan, Akwai sahabbai da dama waɗanda su suna Madina ba su ji daɗin ba a sa su ba, amma saboda tsari na manzon Allah, saboda da jin manzon Allah ya ce in an kashe wani sun san bai dawowa. Kuna fahimta? Don haka su kawai shahada suka neman a ko ta kaka. Kuna fahimta? Don haka da an ka zo haka nan dai ta kwaru. To kun san akwai abubuwan da sun ka faru bisa hanya. An kama hanya, an yi kusan isa inda arna, sai sako ya zo musu cewa waɗanga da za mu haɗuwa da su adadinsu ya wuce mu tarbe su, adadinmu ya yi kaɗan. Don haka kuma ga shari'ar musulunci adadinsu yanzu ya kamata mu koma, ba mu yi laihi ba in mun koma, in kuma mun tahi to wannan fa ni'ima shi yahi. Dukkaninsu sun ka yanke shawara cewa a koma. Abdullahi bin Rawaha ya ce wallahi a'a, manzon Allah abbe aika mu koma, imma nasar wa imma shahada. Ya ce wallahi ɗayan biyu, ko dai ayi nasara ko ayi shahada, amma annabi abbe tura mu don mun samu wani sabon bayani mu ce mu koma. In wani bayani na wallahi shi aka aiko mu sako da sama ya faɗa muna cewa a koma, amma ba mu komawa. Haka an ka tahi kuma yadda manzon Allah ya faɗa haka ta faru. Zaid bin Harisa uban Usama a nan yayi shahada. Yana yin shahada ana halbi ne ana sara ne, tutar da manzon Allah ya ba su ta tahi ta faɗi, Jafar bin Abi Talib ya riƙe ta. Wallahi ba su bari tutar manzon Allah ta faɗi ƙasa sai dai duk a mutu. Kai na annan ga hadisi ya inganta daga manzon Allah kana cewa to ai matsaloli sun yawa yanzu za a ga mutum daban. A'a, dama dai munafiki kake shi yasa. Don haka Jafar bin Abi Talib ya ɗauki tuta ya ratsa arna, sahabban manzon Allah sun kabe shi, an ka ci gaba da gomozo, ƙarshe an ka kashe Jafar. Shi Abdullahi bin Rawaha ya ce da muka je muna dibin Jafar mu gane shi, ya ce ko da mun ka same shi mun ka samu rauni da an kai mai tis wato tis'ina bil awa tis'ina, ya ce an yi mai rauni 90 da ƙari, 90 da ƙari, ya ce tsakanin halbi da kibiya, sara da mashi, 90 da ƙari ga jikin wa Jafar bin Abi Talib. Don haka shi kuma Abdullahi bin Rawaha ya anshi tuta. Haka an ka ci gaba da fafatawa, ƙarshe shi ma Abdullahi bin Rawaha an haka kashe shi. Da nawa sai Khalid bin Walid ya caɓe tuta. Manzon Allah yana Madina yake ba su labari, yake cewa yanzu ga Zaid bin Harisa nan ya ja tawaga ya yi shahada, ku roƙan mai gafara. Ga Jafar bin Abi Talib nan ya amshi tuta ya yi shahada, ku roƙan mai gafara. Ga Abdullahi bin Rawaha nan ya yi shahada, ku roƙan mai gafara. Yace yanzu kan tuta tana ga saifin min suyufullah. Don haka manzon Allah yawa Khalid kirari, yace takobi na daga cikin takubban Allah. Haka Khalid bin Walid ya shiga ya kai ya komo, ya ragargaza wannan tawagar, ya ciyo wannan yaƙin, ya dawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da nasara. Wannan to haka ake son zukatan mu'minai. To kun ga ire-iren waɗannan suna da yawa. Yanzu in kun kula yaƙin Badar ma da ya faru, kun ga ai abin da ya faru kenan. Yakin Badar ai ba da shiri ake ba, bagatatan abin ya kwado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya mai umarni ya yi hijira ba, da ya tashi hijira ya kira Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya sirranta mai cewa to Allah ya yi min umarni in yi hijira. Abubakar ya ce a mu dai yi hijira, magana cewa ka tayi kai dai ai bata taso ba, da ni za ana. Abubakar ya biyo manzon Allah, kun san abin da ya faru, har suka zo suka shiga cikin kogo, har dai abin da ya faru ya faru. Wannan hijirar da sun kayo, to yanzu sahabban manzon Allah sun ji annabi ya yi hijira. To me zai faru? Sai kowane sahabi ya ce to wallahi ka san manzon Allah abbe barin Makka mu ko mu zauna cikin Makka, sai dai duk wanda za a yi ayi. Don haka su ko mutanen Makka da sun ka kware da makirci da iya sharri, sai sun hakoma sun ka tare duk hanyar da za a hita Makka, sun ka tare. Duk wani miloniya da an Makka in ya tashi zai na Madina, yana zuwa bayan gari sai a ce ɗayan biyu. Ko dai ka ɗau Muhammadu ka bar mana dukiyarka, ko ka zauna da dukiyarka a ci gaba da harkoki. Haka sahabban manzon Allah sun ka kama mi mutum yana da kamfunna a Makka ya bar su ya koma. Ka san mutum miloniya na Makka ya koma Madina bai da ko na karin kumallo. Yanzu irin wanga za ka ganin wani ya zaga ko magane ka tare da shi. Haka sun kai bayan duk sun tafi sun yi hijira, sai mi sai gashi shekara ta biyu bayan hijira sai ga labari ya zo manzon Allah, mutanen Makka dama suna tafiye-tafiye guda biyu. Kuna tafiya, kuna fahimta, suna tahiya Yaman, suna tahiya Sham. Sai labari ya zo manzon Allah ga mutanen Makka can sun haɗa kayan su na kasuwanci, an zo an yo kasuwanci an samu riba, za a dawo musu da kuɗi. Sai manzon Allah ya ce to ta faru ta ƙare, don haka ku tashi, dukiyarmu da sun ka amshe, ku tashi mu tare shugabansu Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba, mu tare shi mu rage cikin abin da sun ka kwaci. Don Allah adalci na ko zalunci? Don haka manzon Allah ya hito da sahabban da ba su ci 300 da ƙari ba.
Ba da nuhin yaƙi ba, babu wance to ba a da nuhin yaƙi, kawai Abu Sufyan na a tare da tawaga, a tare shi ga hanya, a rage cikin abin da sun ka amshe ma musulmi. Da can sai labari ya kai ma Abu Sufyan cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam can na batun hitowa, a tare shi a ƙwace kayan. Don haka sai ya aika wani mahayi ya zo ya faɗa masu Abu Jahali cewa ga abin da ka faruwa, ku taho ku kare dukiyar ku, don da an tare wannan an kare tattalin arziki. Kun san ƙasa da an kare mata tattalin arziki an gama da ita. Don haka Abu Jahali sun ka haɗu da manya-manyan kafirai, su Utuba, su Sheba, su Mugira, sun ka haɗu duk wani wanda aka ce ma wani mai ƙiyayya da manzon Allah, sun ka haɗu an ka yi sanarwa duk Makka, an ka shiryo an ka hito, sun ka hito sama da su 1000 da nuhin su zo su kare dukiyarsu. Shi ko Abu Sufyanu sai ya sulale ya bi ta wani wuri ya wuce. Bayan ya wuce ya sake aika musu ya ce a koma, ya riga ya wuce inda Muhammadu zai taro ne, don haka su koma. Wasu Abu Jahal ya ce nan haɗai mu abba mu hitowa mu koma, sai mun zo bakin Badar, mun zo an yi waƙa, an sha giya, an yi komi, don gobe wani Balarabe kan ma shi tunanin ana iya kawo mana hari. Ashe kwana ne na son haƙari. Don haka an ka taho, dama sun yo gayyar mata. Me ya fa'idar da yasa suka towa da mata? Saboda koda in gumuzu yayi gumuzu, in ka juya zaka gudu, sai mace ɗaya ta cire abin nan ɗinta tawa gashin ta haka, tana nuhin yanzu zaka bari abokin adawa ya ribance wannan gashi. Balarabe haka yake. Don haka sai dai a mutu, da mata ce ta yi haka to shikenan sai dai ya mutu. Haka Abu Jahal ya kwaso su ya kada su cikin bala'i. Don haka shi na dai kun san abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mai wahayi cewa to fa yanzu ɗayan biyu, ko dai ku haɗu da Abu Sufyan ko ku haɗu da tawaga ta kafirran Makka ga sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayin kun san abin da ya faru, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Da an ka zo an ka haɗu sai an ka fara mubaraza. Ali ibn Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib, kuna fahimta, Abida ibn al-Harith sun ka hito ɓangaren musulmi. Kun san abin da ya faru, an ka fara gwabzawa nan, sannan an ka haɗe. Bayan an haɗe shi na ƙarshe dai da Allah ya so yaƙin ya ƙare, ya ga Annabi na ta addu'a, shine Allah maɗaukaki yake cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Don manzo Allah ya mika ma Ali ibn Abi Talib hannu ya ce zubo min turɗanan. Ali ibn Abi Talib ya ɗauko jum'i guda na turɗa ya zuba manzo Allah, Annabi ya watsa. Shine Allah ka cewa ma ramaita baka wa ma ramaita iz ramaita, baka sadar da jifa ba yayin da kai jifar, walakin Allah harama, sai wace Allah na ya sadar da jiha. Ma'ana wa ma wasaltar ramya iz ramaita, ba kai ka sadar da jihar ba lokacin da kai jihar, wa ya sadar da ita? Allah ne. Don haka yana watsa ta duk yawan kafiran nan sai da ta shiga cikin idanunsu, katon kafiri sai ka kama kai ne ɗaya ka cire. To kun ji yadda abubuwa suke faruwa. Don haka dai nan Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo bin nisa'i, manzon Allah yana yaƙi da tare da mata, fa yudawinal jarha, wato sai su zama suna kula da waɗanda an kawa rauni, wa yahzaina min al ghanima, sai a ɗan hisga musu wani abu na ganima. Fa amma bi sahamin falam yadrib lahunna, amma a ce an kasa da su, ba a kasa ganima da su, ba a ba su. Sai mal ya ce masariful humus, waɗanda ake baiwa, yadda ake sarrafa humusi din. Kuna fahimta? In an kasa dukiyar kashi biyar, to shi humusin kashi guda in an ka fitar da shi, ya ake sarrafa shi? Mala ya ce wa yuqsamul humusu, ana kasa humusin da an kai magana, humusul baqi kenan, ala hamsati ashumin, kashi ɗaya ɗaya har zuwa kashi biyar. Ma'ana shi humusin za a yi mai kashi biyar. To idan an kai mai kashi biyar, sahamun li rasulillah, kaso guda sai a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Wa yusrafu ba'dahu lil masalih, kamar wani na cato bayan manzon Allah ya bar duniya fa, sai ya ce ana sarrafa shi bayan wafatin manzon Allah lil masalih, saboda maslahohi na addinin musulunci. Tunda shi manzon Allah dama in an bashi to ba kai ne yake wa amfani da wannan humusin ba, abin da yake yi shine abubuwa na amfanin talakawa, amfanin al'umma, duk wani abu da zai amfani al'umma da shi yake yi. Shi yana rayuwa ne da abin da ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dukiya lokacin da anka kori Yahudawan Banu Qainuqa da Banu Quraiza. Annabi yana rayuwa da wannan, a juya dukiya ta karo ta haɓaka nan, ta yi kaza nan, Annabi yana amfani da ita. Humusi in an samu sai Annabi yayi amfanin masali maslaha ta al'umma. Wa sahamun lizawil qurba, kaso na biyu sai a ba ahlul bait. Kuna fahimta? Zuri'ar wa? Zuri'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Banu Hashim, kuna fahimta, suna cikin mi? Suna cikin Ahlul Baiti. Akwai Banu Muttalib, su ma suna cikin Ahlul Baiti, amma babu Banu Abdul Shams. Saboda me babu Banu Abdul Shams, duk da kuma suna da tsatso da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda kun ga su Banu Hashim da Banu Muttalib suna da wata falala da sun ka samu lokacin da an ka mai an ka sanarwa ana son ko ta kaka a wa manzon Allah yankan kajin buki da shi da sahabbai ne, wanda Allah ka faɗa ma manzon Allah, faɗa musu wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mitin na an kai Darun Nadwa da manya manyan arna a Makka cewa mutumin nan ya kwashe mutane. Ba haka yan gargajiya ka yi ba da wasu muna hukan da ka ce maka su ahli sunna. Wasa wasa ya fara girma. Wallahi lukuwa ya shiga gidan kowa, sai dai ka mutu da bakin ciki. To ana cewa ku tashi tsaye tun da wuri matasa, yanzu zauren kowa akwai lukuwa, ofis ɗin kowa akwai lukuwa. Wallahi ba za ka yi mamakin wannan da'awa ta shiga ba sai ka shiga cikin jami'an tsaro, kaga soja ɗan lukuwa bakin rai, kaga DSS ɗan lukuwa bakin rai, kaga police ɗan lukuwa bakin rai. Kuma wallahi wannan falalata da wurin Allah. Don haka Allah maɗaukaki yana ba da labarin yadda an haƙulla mu manzon Allah makirki. Wasu ce a ɗaure shi, wasu ce to yan an ka ɗaure shi ai bala'i zai jawo mutane, don zai kama ba waɗannan da ka zuwa kusa gare shi, zai samu su aqidar da akwai. Wasu ce a kore shi, wasu ce a kashe shi, wasu ce to in an ha kashe shi kabila tai za mu samu matsala da su. To ƙarshe abin da ya faru, su Banu Hashim da Banu Muttalib sai sun ka ba manzon Allah kariya. Adadi kaɗan da sun ka musulunta cikin su dama suna tare da manzon Allah. To waɗanda ba su musulunta ba suka ce wallahi ba mu yadda a wa dan uwan mu cin mutunci, don haka kwat taɓa shi ya taɓa mu. To amma su Banu Abdushams sai sun ka shiga cikin masu yaƙuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in an ce Ahlul Bait, Banu Hashim, Banu Muttalib, tunda in an ce Muhammad bin Abdullah sai a ce ni bin Muttalib, kuna fahimta, bin Hashim bin Abdu Manafin, kuna fahimta, duk zuri'a guda ce. To in an ka zo za a ba Banu Hashim, za a ba Banu Muttalib, za a ba ƴaƴan manzon Allah da jikokin manzon Allah da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kaki ko kaso, da nassan Alqur'ani matan manzon Allah ahlul baitina. Don haka in an ce ahlul baiti gaba ɗaya su ake nuhi. Wa Banu Muttalib, da Banu Muttalib, wa sahamul lil yatama. Kaso na huɗu sai a ba marayu. Kuna fahimta? Kaso na uku sai a ba marayu. Su wane ne marayu? Shine wanda uba ne ya mutu bai balaga ba. Mutumin da mahaifi ne ya mutu bai kai baligi ba suna ne maraya, yana cikin wanda za a ba irin wannan kaso in an zo raba. Amma kana gunsun gumin kato babanka ya mutu, to ba sunan ka maraya ba a addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai inda mutane, inda malamai suke saɓani shine uba ne ya mutu bai balaga ba, kowa ya yarda suna ne maraya. To amma kuma an bar mai dukiya mai tarin yawa, shin za a bashi nan ko ba za a bashi ba? Da yawan malamai sun ce babu ruwanmu da dukiyar da an ka bar mai, in dai suna ne maraya a addinin musulunci to yana ciki, tun da gashi Allah ya ce wal yatama, da marayu. Kuna fahimta? Jam'u yatim. Wal masakin, da talakawa. To sai ai mata arifin talaka Najeriya. Kuna fahimta? Wal masakin, da talakawa, wa ibn sabil, da wanda guzuri ne ya kare, waɗannan su za a ba. To ku kalli siyakin aya. Ita ayar ta ambaci kaso shidda, sannan kuma malam ya ce kashi biyar za a yi. Wa alamu anna ma ganim. To mu karanta ayar. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa alamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay'in, duk abin da kun ka samu na ganima, fa anna lillahi humasahu, za a baiwa Allah ɗaya bisa biyar nashi, humusinsa, walin rasuli, da manzon Allah, wal zil qurba, da waton ahlul baiti, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa, wa ibnus sabil, da waɗanda guzurinsu ya ƙare, yan hanya. Kaso nawa kenan? Fa anna lillahi humusahu ɗaya, walin rasuli biyu, wal zil qurba uku, wal yatama huɗu, wal masakin biyar, wa ibnus sabil shidda. To amma ku kula, nan ya ce wa yuqsamul humusu albaqi ala hamsati ashumin, za a kasa humusin nan kashi biyar. To amma kuma nan mun ce kaso guda shidda ne. Shine malamai suke cewa ainan da an ka ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in, ku sani abin da kun ka samu na ganima na komi, fa anna lillahi humasahu, Allah shi za a baiwa ɗaya bisa biyar. Sun ka ce an kawo sunan Allah ne wato tabarrukan bismihi, don neman albarka da suna ne, amma ba don wai za a cire ma Allah wani abu ba.
Haka wannan shine fatawar jumhur na malamai. Sun ka ce faɗin Allah, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wa anna Allah huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, duk duniya kowa ya shiga, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata na auren Allah, ku talakawa na, baku da ko sisi, baku da komi, antumul fuqara'u ila Allah wa anna Allah huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci godadden sarki, Allah bai da buƙatar komi ga kowa. Duk da an samu wasu malamai da sun ce ai cewa cewar Allah maɗaukaki wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, cewa za a sa shugaba ko na'ibi ne yayi damƙa guda ya cire cikin kayan da an ka samu na ganima, sai ya ajiye su ana kula da ɗakin Ka'aba. Amma magana mafi inganci shine abin da malam ya kawo, za a yi kaso ɗaya ɗai har guda biyar. Kuna fahimta? To abin da ya kamata mu lura da shi, akwai wasu ababe waɗanda suna da kama da juna. Yanzu duk maganar da muka yi muna magana ne akan ganima. To kun ga ganima, mecece ganima? Shine dukiyar da an ka samo wurin jihadi. To kuma akwai alfai'u, wadda ga ta nan babe na gaba akan ta za mu yi, ita ma dukiyata da an ka samo wurin jihadi. Akwai annaflu, wadda suratul Anfal shi take magana, yas'alunaka anil Anfal. To annaflu da alganima da alfai'u da annablu duk dukiya ce da ake riban cewa. Kuna fahimta? To amma kuma a ƙa'ida ta malamai suna bambance su. Kuna fahimta? Suna bambance su domin ita ganima, ganima malamai suka ce daga alganamuna. Menene alganamu? Bisashe, awaki, tumaki. To sai a yi magainun ɗin raf'a ya zama yana ɗaukar damma, sai ya zama algunmu, azzafaru biha, ribantuwa da waɗannan ɗin. Daga nan an kai ishtiqaqin kalimar ganima. Kuna fahimta? To idan aka ce ganima shine mun yi hito na hito da kafirai, sai mun ka ci nasara akan su, sai mun ka samu dukiya, to wannan sunanta ganima. Ita kuma dukiyar fai'u ba hito na hito mun ka yi da su ba, tsoro sun ka jiya sun ka gudu sun ka bar dukiya. Kaga baka sare kowa ba, baka kori kowa ba, a tsoro kawai sun ka jiya ga musulmi can za su yi muku sammako, sai sun ka bar gari, sun ka bar dukiyoyinsu duk an ka ribance. To wannan ita ake kira dukiyar fai'u. Ita wannan dukiya ba ca aka yi a kasa a baka kaza a ba wani kaza ba, a'a, shugaba shi yana da dama game da wannan dukiya, yana iya ɗiba ya ba wani ya ba wani. Irin suna in an ka samu irin wannan, sai annabi ya dibi wani sai ya bashi raƙumi 100, ya dibi wani ya bashi raƙumi 100. Manzon Allah yana yin wannan. Sai annaflu. Kuna fahimta? Mecece annaflu? Shine an tahi an yi mubaraza, an samu dukiya, to kahin araba sai shugaba ya ce kai ku kwashe waccan ku ba wani. To yanzu sunanta annaflu. Amma in bayan an raba sunanta alganima. Ina fatar kila kun fahimci yadda malamai suke mayyaze kalmomin. Don haka dai wal masakin wa ibn sabil, wal masakin wa ibn sabil, da miskinai talakawa da waɗanda guzurinsu sun ka ƙare. Sai ma ce alfai'u, dukiya ta fai'u, ita ta mun kai magana. Ta'arifuhu, wato fas bayani filla filla na abin da ake kira alfai'u. Mala ce alfai'u ma'khuzun min qawlihim fa'a iza raja'a. An ɗauko shi ne daga maganar Larabawa cewa fa'a iza raja'a, in ya dawo, a luga kenan. Wa shar'an, a yare na shari'a, huwa ma uhiza min al-kuffari min ghairi qitalin. Gashi nan malam ya kawo. Idan aka ce dukiya ta fai'u shine abin da an ka ɗauko an ka samo ga kafirai min gairi qitalin, ba tare da an yi yaƙi ba, babu yaƙi, babu komi, haka kawai sun ka razana irin yadda Allah ya razanar da yawa adadi da yawa na kafirai, sun ka gudu sun ka bar ladarsu, musulunci ya samu ribantuwa. Duk abin da an kai musu ɓanna sai Allah ya maimaita musu abin da ya yi shi. Kalmalin lazi tarakuhu faza'an minal muslimina wal jizya wal haraj, kamar dukiyar da sun ka hirgita sun ka barta saboda hirgita daga musulmi, da jizya da haraji. Ashe suwa aka azama haraji, musulmi ko arna? To kaga ya kamata tsakani da Allah mu ji tsoron Allah. Duk da mutane na ba da uzuri cewa to ai saboda babu shari'ar musulunci na, to in babu shari'ar musulunci da ni da kai da su ba sai mu yi ƙoƙari mu kawo shari'a ta musulunci ba. Wal amwal allati yamutu anha man la warisa lahu min ahli zimma, da dukiyar da wanda bai da magada daga cikin kafirran amana ya mutu ya bar dukiya bai da kowa, to ita ma hukuncinta irin wannan hukunci ake mata. Ya ku al'ummar musulmi, Abin da ya kamata mu lura, addinin Musulunci addini ne da yake da tsari ɗaya bayan ɗaya. In an ka saba tsari guda, sai jarabawa ta taho. Wato sahabban manzon Allah da sun kai wannan aiki, sun yi shi ne da ihlasi, sai Allah ya taimake su. Duk abin da kun ka sa niyya mai kyau, za ku ga Allah ya ba ku nasara. Idan ya haɗa addini ne kuke ta hanyar ilimi, to in kun sa ihlasi, cikin ƙanƙanin lokaci sai a ga kun ci tazara wadda adadi da yawa na mutane ba su ci ba. Kuma kuna ganin yadda Ahlus Sunna wal Jama'a suke mamaye lokuta lokuta, suke mamaye ƙasashe, ba ma jihohi ba, ƙasashe. Yanzu sunnar Annabi ta shiga ko ina. Ya sharabin ku da ku ji an ce ga a can ana bori, don Allah ya sharabe, babu magana bori yanzu. Tsahi ma matsahi sai dai ya ɓoye, wani ya isko shi ya ce yana son a yi mai tsahi, amma yanzu bai isa ya hito. Yau duk wani babba in ya hito ga hili ya ce ya kira matsafa su yi mai kaza, za ka ga gaba ɗaya an yi mai tawaye. Wannan taimakon Allah na da iyar da da'awa, faɗin Allah: "Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhair." Wato wata al'umma, a samu wata al'umma daga cikin ku tana kira zuwa ga alkhairi, suna horo da alkhairi, suna hani ga munkari. To in ba a samu wannan ba kuma, to akwai matsala. Don shi Allah maɗaukaki yake zargin Banu Isra'ila, ce: "Lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin Banu Isra'ila ala lisani Dawud, la'anan nan ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Sala ce zalika bima asaw, wannan la'anar da an kai musu saboda sabon da sun kai, wa kanu ya'taduna, sun kasance suna masu tsallake iyaka. Kamar ana son a san mi asabun da sun kai, mi a tsallake iyakar da sun kai. Sala ce kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su yake aikatawa. Cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana muna, ma'ana daga cikin Banu Isra'ila zai gamu da wani yana sabon Allah, ya mai wa'azi cewa wani ka ji tsoron Allah, abu kaza ba daidai ba ne. Gobe ya sake haɗuwa da shi, yana nan yana wannan aikin, kuma ya zama abokin zama ne, abokin cin abinci ne. Da wannan Allah ya la'ane su. Tsakaninka da Allah, so nawa kaga makwabcinka yana cin riba, kai ya mai nasiha cewa wannan abin ba abu ne mai kyau ba, ya ƙi bari, kuma ka ci gaba da zama da shi? To in Allah ya tashi, da kai da shi yake gamiya. Ya Allah ka tsare mu. To ire-iren waɗannan tsari na yaƙuƙukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba a taɓa samun wani tsari wanda ake samun nasara cikin gaugawa kamar irin tsarin da manzon Allah yake bi ba. Na sha ba ku misalai da irin abin da ya faru. Hatta fa wannan ciya gas da kun ga ana yi ana wace mutane, malamai sun ka ce asali fa abin da ya faru na wannan ƙasar ta da manzon Allah ya watsa shi na fa wasu sun ka zo can suna kwaikwayo, suna kumami, su in an taru sun san wanda aka yi su wace taro. Sai mu ce sata ta kun kai, cikin addinin Musulunci kun ka ɗauko. Don haka addinin Musulunci, wato a nan an ka gano ashe duk ƙarfin mutane, duk yadda suke jin jarumta, da an abin nan ɗin idanunsu, da an samu wani sanadari ga idanunsu, shikenan sai ka ga mutum ɗaya yana haka. Don shi zaka ga in an watsa tiya gas, komi taron mutane, sai ka gami taro yanzu ya wace, wani nan nan ya turnuƙe. To an samu wannan ne daga mi? Daga addinin Musulunci. To kaga idan aka ɗauko abu, ba illa na ku faɗi cewa asali ga inda mun ka ɗauko ba. Muna addu'a ga waɗanda sun haka wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma su canza ma abin suka su nuna sun zo da wata kimiyya, sun zo da Annabi Hussein ya shekara 1000 da wani abu da faɗin abu, sai ka ji kawai wasu likitoci sun ce wai bincike ya nuna musu kaza. Ban ba ku misali da hadisin kuje ba, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuje ya kwada cikin abin shan ɗayan ku ya nutsar da shi, Annabi ya ce ɗayan yake ne akwai cuta, ɗayan akwai magani. Wai sai ga likitoci wai sun ce wai sun yi bincike sun gano lalle hikin kuje yana da wata cuta kuma akwai maganin ta yake guda. Sai mu ce kun ɓata lokaci, kun yi latti. Annabi ya taɗe da faɗa muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza walagal kalbu fi sharabi ahadikum, idan kare ya lallagi a cikin abin shan ɗayan ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya wanke shi so bakwai, ulahunna biturab, wanki na farko a sa turɗa. Sai gashi wai likitoci sun ce sun gano akwai wani virus ga harshen kare wanda lokacin da yake bayan gari in ya sa harshe ne nan yake ɗauko wannan virus mai tsutsa, da ya sa ga kwano, kwanon nan zai ɗau wannan. Sai mu ce kun ɓata lokacin ku. Addinin Musulunci dan shi za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam do hatta wanke hannu, ku diba yadda shari'ar Musulunci ta yi umarni, yadda in ka izasta kaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya falka daga baccinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yadkhul yaduhu fil ina, kai ya sanya hannu ne a cikin kwanon ruwa ko kwanon arwalla sai ya wanke shi sau nawa? Sau uku. Sai ga suna cewa wai wurare bankuna da ina a aje wani sanadari in ka zo ka wanke hannu. Sai mu ce sata ta kun kai har yanzu cikin addinin Musulunci.
Haka za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan imani da sun kai da manzon Allah, sai Allah ya girmama su, Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka darajar su, kuma wallahi babu wanda zai samu kima ko daraja irin tasu har zuwa ranar alkiyama. Don sadda aka cewa sahabi ne, ka ce radiyallahu anhu, ba fa taimako ne kai ba, kanka ka taimaka. Ma'ana yanzu ga wani wanda Allah ka so, ka gwada ma Allah kana so ne, don haka albarkar ce ma Allah kana so ne da kai na cewa Allah ka ƙara yarda da, don da ba Allah ya yarda da shi, tunda Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, Allah ce fa alima ma fi qulubihim. Don ka a samu wani munafiki Allah ya ce to ai bayan manzo Allah ya wafati da Abubakar da Umar da Usmanu sun yi ridda saboda sun yi kaza, ai an yi kaza. Sai Allah ce fa alima ma fi qulubihim, ya san abin da a cikin zukatansu nami na imani. Ya Allah ka ƙarfafa imanin mu. Aqadu zimma, na za mu tsaya. To, sai mu tsaya na hajjibi, amma dai kak ku manta da abin da mun ka saba na yi ma ƙasa addu'a. Ƙasan nan tana buƙata da addu'a, wato makahi ajaye da ƙasan nan. Yadda ya kamata ka misalta Najeriya, kamar a cika jirgin sama da mutane, a samu makaho bai gani gaba bai gani baya, a ce shi a direba. Na farko dai kai da ka shiga akwai ganganci, in kaddara ta sa ya tashi sama, to kai ta addu'a Allah ya sauke ka lahiya, don ka san akwai haɗari. Don wallahi ba yadda za a yi a ba jahilai jagoranci kuma a yi nasara. Saboda alama yanzu kalli jawabin shugaban kasa, ya san bai ko san inda an kai ba, saboda matsalar da ka damu yan Najeriya ba ma ita ta dame shi ba, shi abin da ya dame shi ma yana bayanin kai ne da qualities nashi. Tsakaninku da Allah, kun dai san mu a yan arewa mun san irin tabargaza da an kai gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. To ho yanzu dan Najeriya sun ya kai a koma ko da zamanin Buhari, wanda gudu yake zamanin Buhari a koma can. Don Allah bala'i yayi bala'i ko bai yi ba? Kuma wallahi ana iya sassafta wa mutane wannan bala'in. Duk da wannan surutu da shugaban kasa yi, kawai ya ce an mayar da tallafin man fetur, duk ya yi muna surutun nan, amma ba a yi, kuma ya fake da wasu abubuwa cewa an ba gwamnoni, wai ana maganar ce, wato wallahi akwai matsala a arewacin Najeriya. Yanzu tsakaninku da Allah, duk arewa akwai wata jiha inda kun ga biliyan 570? Akwai wata jiha da kun ga gane ta? To an ɗauki tallafi don shi kaga babu wani gwamna da ke magana akan maganar tallafi, saboda su ake ba tallafin. Mu abin da muke cewa, gwamnatin tarayya tana da yadda take ta ɗaɗɗaka mu mutane, don ta taushe mutane. Kuma dama a ka'ida in ka taushe mutane to kamata ya ka ɗan ɗaga musu ƙafa. Sannan abin mamaki, an yi ta karantawa, malamai sun yi ta karanta hadisai da manzon Allah ya hana zanga-zanga. An karanta ko ba a karanta ba? Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Loko, ko shekaran jiya ya sake maimaita, ya sake karanta hadisan da sun ka hana mi, hadisan da sun ka hana zanga-zanga. Malamai sun yi ta karantowa, amma kun san abin mamaki, sauran malamai sai sun kamance yanzu zanga-zanga mun faɗa cewa ta saba ma sunnar Manzon Allah, don haka wanda ya hita zanga-zanga ya saba ma Allah ko bai saba ba? To tsakaninku da Allah, da laifin zanga-zanga da laifin kisa, wahe girma? To wanda ya hito zanga-zanga sai an ka sa bindiga an ka halbe shi. Jami'an tsaro akwai waɗanda har alfahari suka yi cewa wallahi za mu yi kisa, kuma su sa bindiga su kisa. Shi wai ina malamai sun kai da waɗannan? Yanzu ha wannan zanga-zangar da an ka hita an kashe mutum sama da 50 Najeriya. Ga manzon Allah na cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ya fi sauƙi wurin Allah daga kashe musulmi guda. Sun saba ma Allah, abin da sun kai sun saba ma Allah, amma don Allah hukuncin su shine kisa? Babu wata hanya da ake bi. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki ka gano gwamnatin Najeriya ba da gaske ta kai ba. Yanzu ku ɗauki duk jihohin da akwai Najeriya, kowace jiha sai da an ka tura jami'an tsaro da sulke da makamai sun ka zo sun kai dandali. Nan Sakkwato ku bi garkan mai alhorma ku ga ranar sulke, motoci, tankoki na yaƙi an hakai, gwamnan house ma su an hakai. Me ya kamata a yi? Kamata yi ana ƙara zanga-zanga mutane na wacewa, mai alhorma inda ya roƙo alhorma an ka turo mai tankokin yaƙi, ya ce ina roƙon alhorma su wuce Isa, su wuce Sabon Birni. Haka shi ma mai girma gwamna ya ce tankokin nan da an ka aje da jami'an tsaro bakin gwamnan house, ina roƙon alhorma su wuce Isa, su wuce gabacin Sokoto. Amma ana ƙara tsaron su, shikenan jami'an tsaro sun hakoma. Wai ashe gwamnatin Najeriya tana da jami'an tsaro da ka iya ba da tsaro duk jihohi 36 na Najeriya, amma ta kasa ba da tsaro Sokoto da Zamfara da Katsina. Wallahi sun bar Katsina da Zamfara da Sokoto sun koma kawan makabarta. Halin da aka ciki, in ka ji wani na cewa ai wallahi kaza, to ba Zamfara yake ba. Wallahi in ka shiga wata local government cikin Zamfara, baka da bambanci da wanda a Afghanistan, baka da bambanci da wanda a Iraki, saboda suna cikin bala'i. Haka in ka shiga wata local government Katsina, suna cikin bala'i. Haka in ka shiga gabacin Sokoto, suna cikin bala'i. Ashe gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa ko bata zalunce su ba? Mu abin da muka ciya, waɗannan da kun ka aje suna kuwa, suna ɗaukar bula, suna halbawa, ga inda ya kamata su zo su yi halbi. Kuma don Allah gwamnatin Najeriya bata ji kunya ba?
Ga Bello Turji nan cikin sati 2 ya hidda clip ya kai guda huɗu, yana bayanin cewa ta'addanci ga wanda yake, gashi in ana ɗaukan mataki a ɗauka. Amma yanzu da kayi jawabi, gobe jami'an tsaro na cewa ana ba ku gayyata Bello Turji. Wallahi ni jawaban Bello Turji babu wani sabon abu da na gane cikin su, saboda tun kafin Bello Turji yayi waɗannan jawaban, irin jawaban da yayi, wallahi gaban jami'an tsaro an ɗauki wani wanda nika ta ambata suna ne, gaban jami'an tsaro ya maimaita wannan. Kun san cewa kwanan baya jami'an tsaro sun gayyace ni, sun gayyaci Musa Kamarawa. Musa Kamarawa nan da kuka je ina cewa Musa Kamarawa kaza, jami'an tsaron DSS sun ka gayyaci Murtala Bello saboda suna jin manyan dumumuwan da Murtala Bello kai. Don haka sai an gayyaci Musa Kamarawa, an ka aje Musa Kamarawa can, an ka aje Murtala Bello can. An ka tambayi Musa Kamarawa maganganun ga da Murtala Bello ka faɗi miza ka ce, wallahi gaskiya na ya ma rage wasu. Gaban jami'an tsaro ya maimaita wannan. Sannan Murtala Bello ba ta kai akwai turzan birni ba, wanda shi na Bello Turji ya hito ya ce akwai su, lalle Murtala Bello gaskiya ta. To Musa Kamara wallahi gaban jami'an tsaro jihar Sokoto ya ambaci sunaye, ya ce da wane da wane da wane, kuma ya faɗi kuɗin da aka hisuwa, kuma ya faɗi manyan 'yan siyasa Sokoto. Wallahi ya ce yanzu haka akwai miliyan kaza ga wane, akwai miliyan kaza ga wane. Wallahi ka san ko giya ka sha baka cewa an yi haka gaban jami'an tsaro in ba a yi ba. To kaga kenan ba da gaske aka yi ba. Kuma abin da ya sa muka ganin jami'an tsaro su sai dai mu yi musu addu'a, saboda an maishe su 'yan rai banza. Na faɗa muku gwamnatin tarai yanzu shekaran jiya nan Sabon Birni an hakwanta ma jami'an tsaro da hanyar Isa, an hakwanta an kashe su, an kashe su shikenan. Wallahi kakka yi mamaki yanzu iyalansu ma batun tashe su aka yi da gidajen, babu wani wanda ka ɗaukan nauyin su. Mu abin da muka roƙo, Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya kawo mana zaman lahiya arewacin Najeriya. Amma jama'a, halin da muke ciki mu kan mu wallahi sai mun yi gyara. Talaka magana kwaɗai da halamniya kun dai gani, wallahi daga su sai ɗiyansu sai matansu, mafi yawa abin da ya dame su kenan. Shi ho yanzu Bola Tinubu abin da shika kumami ha, shi ho sayan Najeriya ya, don haka babu wanda ya isa shi mai walakanci. Magana wai a ce mai shi gyara ya mai da kaza bata taso ba. Kuma tsakaninku da Allah ba sayan Najeriya ya ba? Duk mafi yawan waɗanda sun ka tsaye san muna shi primary election ba biyan su yayi ba. Don shi nace muku babu mai iya fuskantar Bola Tinubu. Duk wasu sarakuna da kuka gani da manyan riguna da wasu gwamnoni, wallahi kallon su yake bisa ga tahin hannu ne, saboda kamfani na ya zuba jari. Dole su bari ya mace mu sai ya ga mun suma, sannan ya ɗaya ya fa muna ruwa. Muna roƙon Allah shi muna magani ne. Ya Allah, Bola Tinubu ya shaƙe mutanen arewa. Ya Allah, in yana da nuhin daddaka musu, Allah ka taimake shi ya daddaka musu. Ya Allah, in bai da nuhin daddaka musu, Allah ka ɗauke muna shi salon alon. Wannan magana tana cikin abin da annan ansa 'yan jarida. Murtala Bello ya ce Allah ya sa zanga-zanga ta wuce da Bola Tinubu. Ah, to in zanga-zanga ta wuce da Bola Tinubu ba riba mun ka ci ba? Da ya kashe mutum miliyan 200 da ƙari da shi ta wuce da shi wahi sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.